Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Amerika tun bayan zaɓen da aka gudanar a yanzu haka. Ku biyo mu har ƙarshen rahoton, za ku ji halin da ake ciki a ƙasar Amerikan da kuma halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan kuka biyo mu tun daga farko har ƙarshe, za ku ji yadda ake ciki a ƙasar Amerika tun bayan zaɓen da aka gudanar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, an gudanar da mulki a ƙasar Amerika, sai dai wasu da yawa ba su ji daɗin yadda sakamakon zaɓen ya kasance ba. A halin yanzu mutane da yawa suna so su ji me yake faruwa a ƙasar Amerikan tun bayan zaɓen da aka gudanar. To a halin yanzu za mu kawo muku rahotanni ku ji halin da ake ciki a yanzu haka tun bayan zaɓen da aka gudanar a ƙasar ta Amerika. A halin yanzu mai sauraro, ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso su ma za ka ji irin wasu al'amura da suke wakana a ƙasar. Duba da irin yadda a halin yanzu mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun tallafi ne daga ƙasar Amerika da kuma Mali da Burkina Faso. Sai dai kuma ka san cewa mai sauraro, Amerika ba ta da wani haɗi da Nijar. Sai dai a halin yanzu ma an bayyana cewa za a iya gwabza yaƙi tsakanin Amerika da Nijar ɗin. Amma a cikin rahotannin za ku ji yadda 'yan Nijar suke bayyana cewa hakan ba za ta taɓa faruwa ba insha Allahu. To mai sauraro, a yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin za ka ji yadda rahotannin suka kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ta yanzu dai muna kan batun da ya shafi zaɓen Amurka, inda Jamhuriyar Nijar masharanta da ke da sauran masana ke fashin baki kan yadda dangantaka za ta iya kasancewa tsakanin sabon zababben shugaban ƙasar Donald Trump da nahiyar Afirka, inda galibin su ke ganin cewa za a samu sauyi a fagen siyasar duniya da samun sararawa a fannin yaƙe-yaƙe. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari na ɗauki da rahoto.
Wannan nasara ta cin zaɓen shugabancin ƙasar Amurka da Donald Trump ya yi, wanda dama a baya ya taɓa riƙe wannan kujera, ya nuna a fili cewa lamuran siyasar duniya da ma bukatun al'umma a fannin dimokuraɗiyya na ƙara sauyawa. Ganin cewa burin da Donald Trump yake da shi tun farko shine na Amurka da farko kafin duk wata ƙasa ta duniya. Wanda a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, kashi 80 cikin 100 na Amurkawa sun yarda da wannan aƙida ta Trump. Sannan yana ganin cewa hulɗar Amurka da Nijar, Mali da ma Burkina Faso za ta yi kyau a nan gaba.
Déjà shi Donald Trump yana cikin mutane wanda ba su amince ba da ɗaukar sojin Amerika su kawo su a cikin wannan yankin na Sahel, musamman kamar su Niger. Kenan sai mu ce lalle yanzu hulɗar da za mu samu da Amerika hulɗa ce ta kasuwanci da duka irin abubuwa wanda za su gyara ƙasashen biyu gaba ɗaya.
Wasu daga cikin masharhanta irin su Muhammad Bashar, mai sharhi kan al'amuran siyasar duniya a Nijar, na ganin cewa daman su a ganin su zaɓen Amurka duk wanda ya ci, akwai wuya a samu wani bambanci a siyasar Amurka ta ƙasashen waje, wanda ya ce ta sabili da sauyi na zamani kuwa ya kyautu Amurka ta san cewa lokaci fa ya riga ya saki.
Muna ganin cewa kowa ma ne aka zaɓa a cikin Amurka, ya kamata ita Amurka ta kawo gyaran huska bisa kan yadda take kallon siyasoshi na duniya, kamar wa'anga na IOS ba su gamsu da irin wannan tsarin na siyasa ba.
Mafi yawan mutane dai a nan jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashe na Afirka, abin da suke kallo dangane da sake cin zaɓe da Donald Trump ya yi, duk da yunkuri daban-daban da aka yi na hana shi kai labari, akwai yiwuwa a samu babban sauyi a fagen siyasar duniya, musamman ma wajen lafawar yaƙe-yaƙe kamar na Rasha da Ukraine da ma mai yiwuwa na tsakanin Isra'ila da Gaza zuwa Lebanon. Wanda a cewar Alhaji Umaru Dan Madaman da Magaram, ko ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar za su samu sauyi mai alheri.
Kuma musamman wannan yanci da muka samu na ƙasashe guda uku na IS wata galaba ce ta nuna cewa Niger za ta yi tafiya da ƙafafuwanta sosai da ma'amala da ƙasashe wa'anda shi kamar Trump ya yi alƙawarin cewa in ya ci zaɓe zai fuskanci ƙasashen Afirka, kuma Turawan Amurka za su zuba tattalin arzikinsu da kuɗaɗensu sosai a ƙasashen Afirka da a samu ci gaba wanda zai amfani kowa da kowa. Kuma farin ciki ne ga kwanciyar hankali na duniya, saboda wannan yaƙin da ake so a yi na ƙasar Rasha da ƙasar Amurka, Allah ba zai tabbatar da shi ba.
Abin jira a gani dai shine sabon kamun ludayin da shugaba Trump zai zo da shi, musamman ma a fannin kyautata hulɗa tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka.
Muna ma Allah godiya da kuma ku kanku da kuke tambayar mu lokaci zuwa lokaci abin da ya shahi tafiyar siyasar duniya da kuma abin da ya shahi ƙasar mu ta Nijar. Yau ka mini tambaya bisa kan cewar an yi zaɓe a Amerika, Trump ya dawo bisa mulki. To, nan sai in ce maka ba a garajen yaba kuturwa sanyi bai wuce ba. Sannan babu wani mutum wanda ya isa ya sauya tsari na Amerika. Tsari na Amerika a hili yake, a bayyane yake. Amerika har abada ba ta wata ƙasa ba a duniya da tardota fannin tattalin arziki, fannin ma ƙarfi a duniya, ba ta taɓa yarda da wannan tsarin ba. Sannan a tsarin shi Trump ya taɓa yin mulkiwa a Amerika, wannan wa'adi na biyu ne. A tsawon shekaru 4 ya taka wata ƙasa ta Afirka guda ɗaya tak. Ya je Afirka, a cikin ƙasashen Afirka ya je wata ƙasa guda ɗaya tak har ya gama mulkin shi. To don haka zaɓen Trump, Amurka ne suka zaɓa abin da suke so, suka gwada ga abin da suke so. Kenan lokaci ya nuna mu san abin da muke so. Sannan yau tsakanin da kowace irin ƙasa ta duniya, ba ma Amerika kaɗai ba, hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Duk ƙasar da ta da cewar muna da 'yanci biya ne mu ba bayi ba, a shirye muke mu hulɗa da ta kowace irin ƙasa ce. Tsari da aƙidu irin na Amerika, Trump ba zai sauya su ba. Kuma ai ka ji kamfai ɗin shi, duk inda ya je cewa ke Amerika kurin, Amerika kurin. To wani lokaci da za mu ce Nijar kurin ita ce kurin. Amma ba cewar ba ko mu nuna farin ciki ko murna na cewar a Trump ya zo bisa mulki. Wani ba shi ba za mu sa a gaba, ba shi ba za mu kalla. Trump shugaban Amerika ne, muna da shugabanni a nan. Ko muna da ƙasarmu, ita ce Nijar. Mene ne zai ma ƙasar mu kyau in akwai ma hulɗa tsakaninmu da mu da Amerika, ko da za a sake ta kuma ko da akwai ta? Menene ci gaban ƙasarmu? Menene zai ma al'ummar mu kyau? Menene zai kawo mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu? Wannan shine ya kamata mu mai da hankalinmu, ba zaɓen Amerika ba ko wa ya ci zaɓe ko kuma wa muke so ya ci zaɓe. Sannan dan uwa mai tambaya, a wani lokaci ne sojojin Amerika aka kasa aka jibge sa a arewacin ƙasarmu da sunan cewar sun yi mu 'yan ƙasar sun yi mu? A lokacin waye waye ke mulki a wani lokacin? To anan ne shi yasa nace maka aƙida Amerika da tsarin Amerika, kawai dan Amerika, Amerika ce a gaban shi. Ko ne shugaba zai zo, intérêt Amerika yake kallo, ba namu ba. Intérêt Amerika shine a gaba. Babban abin da zai fara sa ido a yanzu, idan da zai sa ido bisa kan hulɗarmu da ƙasashe irin su Iran, irin su China, Da kuma irin su Rasha. A nan wurin nan za su ba da ƙarfi, nan za su yi sa ido, saboda su ba irin abin da suke so ba ne ko ba abin da suke buƙata ba ne. To a nan wurin menene ajandar su? Ajandar su kawai kan wani ya yi su a duniya ko kuma a ce wani ya tardo su. Haka suke so a ci gaba da zama a duniya. Su suke da ƙarfi da tattalin arziki, su suke da kuɗi masu ƙarfi, su suke iya sama kowace irin ƙasa takunkumi, su ba wanda zai iya sa musu. Su suke yin dokoki bisa bi su tilasta wasu su bi. Haka suke so a ci gaba da zama. To wani aƙida Trump ba zai iya sauya ta ba. Sauya ta ƙarfi da tunani a yau wanda muke da shi, wanda za su sauya ta su ne ƙasashe irin su China, irin su Rasha, irin su Iran. Su ma inda gaske suke, inda gaske suke. To na tabbatar maka muddin ba haka aka samu ba, to zancen ni da a matsayin ɗan Afirka, a matsayin ɗan Nijar, ba na jiran komai a wurin Trump.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda rahotannin suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin. Kamar yadda a yanzu haka na san cewa ka ji yadda ake ciki a ƙasar Amerikan tun bayan zaɓen da aka gudanar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta ƙorafi a kan sakamakon da aka samu na zaɓen. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa ka ji irin yadda ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka ka sani, waɗannan ƙasashen suna goya wa juna baya wajen ganin cewa kowace ƙasa daga ciki ta samu ci gaba 100%. Haka zalika kuma kowace ƙasa daga ciki tana so ta ba wa kowace ƙasa gudunmawa sai iya inda ƙarfinta ya ƙare. A halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da muke kawo muku, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu. Kai ma a halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.